Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Zarra, littafi na biyu. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda murmushi Inna ta yi cikin tausayin kuruciyar 'yar tata. Ta san ita duk abin da aka yi mata sai ta rama, walau alkhairi ko sharri, wanda rayuwa ba haka take ba. Ta ce, Allah sarki, sai kuma ɗaura kai tsaye. Na hane ki da barin yin ramuwa akan komai Ma'u, rayuwa ta zahiri ba haka take ba. Kada ki zamo cikin mutane masu son dole sai sun yi ƙaƙe da ƙaƙe. Tabbas waɗannan nau'i na mutane ba sa tsintar komai a rayuwarsu sai tarin nadama da dana sani mara amfani. To banda ma kuruciya irin taki Ma'u, ai abin da ka bayar shine rabon ka. Don Allah ɗauki kwano ki zubo musu, ina da ₦200 da safe sai na baki 100 kuɗin mota, 100 ki sai abin da zaki karya. Kin ji Ma'u lele na? Janyo plate ta yi ta zuba abincin kashi biyu, ta ɗauka ta kai ɗakin su Zabba'u. Ta tarar da Mama Jummai tana sallah, ta dangwarar mata da kwanon ta fice ta nufi ɗakin su Dijangala. Ko sallama ba ta yi ba ta dire kwanon ta yi waje. Lamunde da ta yi ɓera ɓari ta ce, ke kam kin shiga uku da bakan ruwa da bakin ruwa, da nufinki mu ji ƙamshi a banza ko? Oh Ma'u, albasa dai bata yi halin ruwa ba. Har ta buɗe baki za ta yi raddi, ta ga yaya Mudan ya buɗe labule ya fito. Sumun sumun ta shige ɗaki tana kwafa, ta zauna tana cin abinci tana kunkuni takaicinta yaya Mudan da ya hana ta rawar gaban hantsi. Shigowa ya yi ɗakin ya dokan mata harara, ta yi kasa da kanta, ya ce, ya ina abincin nawa ne? Ta san halinsa sarai, idan ta yi wargi yanzu za ta gwabzu. Hakan ne ya sa ta sama wa kanta salama. Tana ji inna ta ce masa, duba tukunyar ko ta rage. Da sauri Ma'u ta ce, bari na zuba maka yaya. Mikewa ta yi ta ɗauki plate ta zuba masa, ta ɗebo sauran a 'yar karamar kula ta tura ƙarƙashin gado, ta koma ta zauna. Yana cin abincin suna taɓa hira da mahaifiyar tasu. Asma'u na jin haushin rashin zuciyar yayan nata. Duk matasan gidan su ne suke ciyar da iyayensu mata da kannansu, amma shi ko kuɗin omon da zai yi wanki sai ya tambaye inna, gashi da faɗan masifa. Shi gani yake dole shi wata tsiya ne. Kwafatai ya kai mata naushi. Ta goce ya ce, wallahi inna ba dan ke ba da tuni na daɗe da ɓarar da yarinyar nan, ba ta da aiki sai jin maganar masifa, shegiya kullum baki take karawa, wai kwanakin nan nawa, wai kwananki nawa ma baki wanka ba ne. Turo baki ta yi tana kunkuni, ya miƙe ya yi kanta. Inna ta yi saurin riƙe shi ta ce, kaga Mudansir, ka kiyaye taɓar min auta, kaniyar ka zan ci, uwar me ta yi maka da zaka wani zaƙe kwanji ka ce zaka buge ta, baka ganin ba kwari gare ta ba? Ƙofa yayi ya ce, yauwa inna, wallahi na kara ganin ta da Sadiku sai na kakkarya ta. Nan Naziru abokina ya zo yana santa, ta yi masa rashin albarka har tana cewa ni ma ɗin da na turo shi menene bare shi. Murmushi ta yi ta ce, to banda abinka Mudan, ina kai ina shiga tsakanin Ma'u da Sadiku. Kuma ma me laifin Sadiku? Yaran nan suna son junansu tun suna kananu, baka ce su rabu ba sai yanzu da aski ya zo gaban goshi. To ban yarda ba, kar na kara ji matuƙar ina raye sai na ɗauki Ma'u na kai wa Sadiku ɗakinsa matsayin mata insha Allahu. Na lura daga kai har babanku ba son zaman lafiya kuke yi ba, shikenan kowane rashin albarkanku ya tashi akan Asma'u na zai kare ‘yar tawa tilo. Bata damu kowa ba amma kowa ya dame ta. Jinjina kai yayi ya fice yana cewa, ai dama malam ya ce ke ce kike ɗaure mata gindi a gidan nan, to Allah ya sa na kara ganinta da Sadikun a unguwan nan. Kai na ma daina zuwa ko ina, a ƙofar gidan nan zan rinka zama na ga ƙarshen rashin kunyarki, shegiya mai idon aljanu. Matsawa ta yi ta kwanta jikin inna ta ce, ni fa inna ban san me Sadiku na ya tare wasu malam da yaya ba. Ɗazuma da malam ya gamu ina ji Sadiku yana gaishe shi yake amsawa, ni kuwa na ce da Sadiku da ma ya daina wahalar da kansa, aure ne dai dole a ɗauran min da wanda nake amin aure ne dole a ɗauran min da wanda nake so kamar yadda aka ɗaura wa kowace a gidan nan. Ehe. Buga mata baki inna ta ce, kin ci malafar ubanki, dan kaniyarki baki san cewa Allah uba ya bawa damar zaɓa wa ‘yarsa budurwa miji ba, to shine har kike wata takama kul na kuma ji ‘yar jaka da kusa kawai.
Tashi ki ɗibi kayan makarantar ki ki goge, jiya Jidda ma ta zo ba nan, kin je ɗebo ruwa, ta ce ki taho muku da textbook ɗin nan na biology, za ku yi test ranar Laraba. Miƙewa ta yi ta fita ta aro dutsen guga ta dawo tana gugar suna hira da innarta. Rabin hirar akan Asim Shahid ne da irin alwashin da ta ci na yi masa rashin mutunci duk ranar da Allah ya sake haɗa su. Jinjina kai inna ta ce, amma da kin hakura da ya fi miki, kin ga shi namiji ne, ke kuwa mace ce, ko marinki ya sake yi ya cuce ki. A sadakinki sai an rage wani abu, balle ma ni ban ga laifin da ya yi miki ba, ba dan dai sakarcinki ba, mutum nawa kika nemi taimakon su suka ki taimaka miki, baki kullace su ba sai shi. Wasu ma mutuncinki suka rinka farauta, amma duk kin manta, sai shi da ya yi faɗa da ke ta fatar baki, kuma ta bakin nasa ai ba kunyar gare ki ba, kila abin da kika yi masa ma ya fi wanda kika faɗar min. Shiru ta yi don ta san idan ta cika magana yanzu inna za ta gindaya mata sharaɗi, ita kuma ta riga da ta ƙudurta a ranta sai dai idan Allah bai sake haɗa su da Dr. Asim Shahid ba. Amma sai ta yi masa abin da zai tsaya masa a rai kamar yadda ya yi mata. Ita ba lusarar ya bace da zai zage ta ya ci mutuncin innarta kuma ta ƙyale shi, dama iya ita kaɗai ya yi wa da da sauƙi kamar yadda na bayan suka yi, amma shi innarta fa ya ce wa tsumma tab, ai wallahi ya taro maci. Kwararo kwararo za ta ke bi don ta gan shi, tashin farko rutse za ta yi wa motarsa idan ya yi yunkurin yin wani abu, ta kwankwatse masa yasar kafarsa da dutse. Dariya take yi ciki-ciki, inna ta ce, dariyar me kike yi? Saurin saita kanta ta yi ta ce, tunawa na yi da wata tsokana da muka yi ni da Jidda a hanyar school. Ranar mun dawo dukanmu ba mu da kuɗin mota, muka ga mata da miji suna tafiya a kafa. Matar da tsohon ciki. Shine Jidda ta ce min, la Asma, kin ga wata mata ta haɗiye wake ya kumburan mata a ciki. Ni kuwa na matsa kusa da su na ce, sannu, buhun gwarin kwaki kika ci ne ya yi miki sakeke a ciki? Shine mijin ya kama zagin mu, muka mayar mishi da mahaukaci, muka mayar da shi mahaukaci, muka yi ta dariya kawai sai ya biyo mu da gudu. Na tura masa dutse ya dunƙule ya faɗi. Dakuwa inna ta watsa mata ta ce, wato da na hana ki tsokanar baki ji ba kenan. Ai kuwa tabbas zan haɗa ki da yayanki ya ci min kaniyarki. Ni bana son sakarcin banza. Shiru ta yi saboda tsoron kada inna ta fusata ta haɗa ta da mudan. Ta san kashinta tsaf zai bushe. Ta miƙe sumsum ta haɗe kayan gugarta ta sanya a jakar kayanta ta fice, ta ɗauki bokiti ta tafi ɗebo ruwa. Sawu uku ta yi ta ƙyale, kasancewar dare ya riga ya fara. Tana shigowa sallar isha'i kawai ta yi, ta shimfiɗe tabarmarta ta kwanta tana addu'ar bacci, tana addu'a bacci ya ɗauke ta. Da safe ta riga inna tashi saboda zumuɗin kuɗin makarantar da za a biya mata. Ta yi wanka, aka ɗauki kwalliya, aka ɗau jaka, ta fito cikin shirin ta tsaf. Ma'un inna idan ta ga dama 'yar gayu ce ta gaske, komanta kwas-kwas, amma idan ta so iskanci ta fi kowa iya shi. Ɗumamen taliyar da ta ɓoye jiya ta ɗauka ta ci, ta kora da ruwan koko, ta miƙe ta ce, inna zan tafi. Fito da kuɗin inna ta yi ta miƙa mata, ta ƙirga 14,000 ta miƙa, ta zari 14,000 ta miƙa wa inna 3,500, ta ce, saura uku da biyar, idan na dawo sai mu siyo abin da za mu ke ci kafin Allah ya kawo wata hanyar. Jinjina kai inna ta yi mata fatan alkhairi ta yi mata, ta fice ta nufi gidansu Jidda da ke yafi nasu kan hanya. Nan suka ɗunguma suka tafi suna ta hirarsu. Asma'u na bata labarin irin wulakancin da ake yi musu idan suka je neman taimako. Sosai Jidda ke tausayawa kawar tata. Da wannan hirar suka karasa suka shiga aji suka fara ɗaukar darasi, sai da aka fito break sannan Asma'u ta nufi ofis ɗin principal ta yi sallama ta shiga. Principal ɗin tana son Asma'u sosai saboda yanda malaman ɓangaren kimiyya suke yabawa da kwazonta. Da a ce makarantar ta ce ma da tuni ta yafe wa Asma'u kuɗin makaranta, sai dai kash ba ta da iko. Risinawa ta yi ta gaishe ta, ta amsa, sannan ta fito da kuɗin makarantar ta miƙa mata. Ta yi rubuce-rubucenta ta miƙa wa reception, ta miƙe. Har ta kai bakin ƙofa ta ji a bayanta an ce, Asma'u Hussein. Tsayawa ta yi a ɗan tsorace ta ce, yes ma.
Murmushi ta yi ta ce, "Me yasa duk biyan kuɗin makaranta ke ce ƙarshe? Me yasa iyayenki suke wa karatunki riƙon sakainar kashi, bayan kuma Ubangiji ya ba su dama domin ya ba su ke mai ƙwazo da son karatu?" Idanunta ne ya kawo ruwa, ta yi saurin ɗaukewa ta ce, "Na gode ma." Kawai ta juya ta fice daga ofis ɗin principal ɗin, ta nufi inda suke cin abinci. Yau ba ta da ko sisi sai kuɗin motarta, don haka ta nemi guri nesa ta zauna tana kallon ɗaliban, wani na siyan wainar fulawa, wani na siyan kek, kowa dai da abin da yake so. Jidda ta hango ta nufo ta, ta zauna kusa da ita ta ce, "Ya dai na ganki a nan?" Dubanta ta yi ta ce, "To da ina da keken Amin, to da ina kike son gani na?" Share zancen Jidda ta yi da cewa, Akwai wani gaye da na sama a bayan makarantar nan yau, in dai mun gansa sai na koya masa hadda." Zaro idanu Asma'u ta yi ta ce, "Ke kinga, rufa mana asiri, principal ta ce mu daina kula mazan bayan makarantar nan, yawancinsu duk 'yan shaye-shaye ne." Hararta Jidda ta yi ta ce, "Ke fa wani lokacin farar ƙura ce, me suka isa su yi mana? Ba sai mu gudu ba mu ja su har area mu haɗa su da su Sadiku su ci ubansu." Shiru ta yi tana nazarin kalamanta kafin ta ɗago ta ce, "Ni dai babu ruwana, ba zan je garin goge musu hadda su goge min tawa ba." Dariya Jidda ta yi ta ce, "Ban san yaushe kika zama matsoraciya ba wallahi Ma'u, Allah ya shirye ki." Bata kuma cewa komai ba har suka koma aji. Ba su suka tashi a makaranta ba sai uku, wanda a ƙa'ida biyu suke tashi. Wani mugun malamin su ne ya ba su assignment mai wahala, shine suka ɓata lokaci har haka. Gashi ya ce a lokacin yake so. Duk fuskokin ɗaliban da ka gansu ka san sun jigata da yunwa, musamman ma Ma'u da bata yi karyawar kirki ba, gashi babu kuɗin break. Sun riga kowa submitting suka fito, duk ta galabaita suka nufi gate. Mai gadi ya kuma tare su akan cewa principal ta ce ba da su, ta ce kada su fita da ɗaiɗai, su bari su tashi ga baki ɗaya. Neman guri suka yi suka zauna. Kawai Jidda ta ga kawar tata na kuka. Asma'u babu juriyar yunwa ko kaɗan, ta san dalilin kukan, don haka ta miƙe da sauri ta nufi shagon mai gadi ta siyo musu biskit Fiyables dan ɗan 70, ta siyo musu lemu jarka ɗaya suka ci, sai da suka ji dama-dama. Asma'u ta dube ta ta ce, "Dama kina da kuɗi shine kika ki siya mana break?" Hararar ta Jidda ta yi ta ce, "Wani kuɗi ke gare ni? Kuɗin motar mu ne na ga zaki bushe na taimako na siyo mana muka taɓa. Kin ga malama, an gama fitowa, kawai miƙe mu yanki burtali." Lalle akwai tafiyan kafa kenan. Takaici ne ya hana Asma'u magana, saboda tana cika magana zuciyarta faɗowa za ta yi. Haka suka rinka daɓawa a kafa, gashi da nisa tsakanin unguwarsu da makarantar sosai. Suna tafe Jidda na yi mata hirar tura haushi, ta ki kula ta. Sun zo daidai wani guri da ruwa yake taruwa, kawai ba su yi aune ba suka ji ruwan dakwalin kwata ya fallatso musu ya ɓata musu jiki, musamman ma Asma'u da ruwan ya fi ɓatawa. Ta sunkuyar da kai ta kalli kanta tun daga sama har ƙasa, ta ɗago kanta ta sauke akan motar da aka tayar ana shirin tafiya. Zuciyarta na azalzalata ta ga mai motar ya ja zai ƙara gaba. Ai bata yi wata wata ba, ta ɗauki wani dutse kato da ke gefensu ta jefi motar. Akwai ta da mahaukacin saiti kuwa, ji kake tararratsa glass ɗin bayan formatic ɗin ya tarwatse. Akan ya sa mai motar cin uban birki a fusace. Na kujerar mai zaman banza ne ya fara fitowa daidai lokacin da ta nufo gurin, ita ma tana faɗin, "Ba iya nan na so ya tsaya ba, so na yi ya isa har kan daƙiƙin da ke jan motar, ya yi masa ramin da jini zai haɗe da kwakwalwar shege muga ta gadara da ɗagawa." Sauke tafin hannunta ta yi a fuskarta jin shu'umin marin da aka ɗauke ta da shi. Ta jima dafe da kuncinta kafin ta yi ƙarfin halin ɗagowa tana nuna marin da Asim Shahid ya yi mata jiya. Kwatankwacin azabar da ta ji kenan, ai kuwa tabbas sai ta rama wannan, ko ma uban waye ya ɗaga hannu ya mari fuskarta mai daraja. Idanunta ta rintsa, ta dage ta ɗauke shi da marin da shi ma sai da ya dafe gurin kafin ya ɗago ta sake sauke masa wani. Ta ɗaga hannu za ta yi na uku, wanda ya fara fitowar ya riƙe hannunta da sauri. Jikinta na ɓari ta buɗe idanunta daidai lokacin da Dr. Asim ya buɗe nasa shi ma tar.
A kanta. Laɓɓensa datse da hakoransa ya saita injin idonsa a kanta tare da sanya hannuwansa ya zame hannun Zara daga nata. Ya zame hannun Zaharan daga nata ya riƙe na 'yan sakwanni, sannan ya sake yana ƙara kallonta. Ita ma shi take kallo cike da mamaki da kuma tsana. Kafin ya yi magana ta yi da cewa, "Au, dama kai ne shiɗanin da ya ɓatar min uniform ɗina, lusari kawai. Ka gani dai, ka ga irin aikina. Dama sai da na faɗa maka za mu sake haɗuwa, gashi kuwa mun haɗu. Ko banza zuciyata ta sauka daga raɗaɗin da ka ɓata, sauna kawai. Ka ɗauka ana taɓa ni a ci bilis ne? Jiya ka ci mutuncin mahaifiyata da tafi taka uwar, dan alamu sun nuna kai kam taka jefar da kai ta yi, wata mai tsautsayin ta tsinta. Sannan yau ma ka ɓata ni da ruwan kwata, kuma kai tunanin wucewa salin alin. Haba yaro, ka yi kaɗan ka taɓa ma'un Sadiku, ma'un inna, ka zauna lafiya. Gashi nan ka yi ta glass ɗin motarka, kuma dole a je a kai wa mai gyara ya ci kuɗi. Ni dai na san ko kaina ka sayar ba zai gyara maka ba." Tana magana tana kasa kasa da hannunta, ta sake ɗaukan wani dutsen mai nauyi ta yi kamar za ta wuce kawai ta sakar masa a babban yatsansa. Ya kuwa yi kara da sauri tare da sakin wata siririyar kara kafin Zaharan ya ankara Ma'u ta kai a 160. Ba Zaran ba, hatta Asim da jini yake ambaliya a kafarsa sai da ya ɗago ya dube ta lokacin da take cewa, "Su coronavirus, a je a yi treatment kamun mu sake haɗuwa na dauje ta. Wawa, da ka ce baka ji." Allah sarki, wannan kenan. Tunda Asma'u ta koma gida take zumbure zumbure, matan gidan babu wanda ya kula ta, inna kuwa ba ido balle ta san matsalar yar tata. Haka ta yi wanka, ta yi sallar azahar da la'asar, ta zauna tsince wake. Bayan ta gama ta ɗora musu abinci, tana girkin tana kunkuni. Da haka ta gama ta zuba ta zauna ta ci. Bayan ta gama ta shirya ta tafi islamiyya. Sai 6 ta dawo, lokacin uniform ɗinta ya jiƙu, ta wanke sa ta shanya. Sai lokacin ta jirge ta zauna tana bawa inna labarin abin da ya faru. Sosai inna ta nuna rashin jin daɗinta da abin da ‘yar tata ta yi wa Asim tare da rufe ta da faɗa. Daga baya ta dawo yi mata nasiha. To ta ɗan ji a lokacin ta miƙe ta yi sallah ta kwanta. Washe gari da wuri ta fice saboda so take yi yau su je makarantar da wuri. Cikin sa'a ta tarar da Jidda ta shirya suka tafi. Suna tafe suna hira Jidda ta ce, "Ni fa jiya kin kulle min kai Asma'u, wai ke baki da tsoro ne? Baki san tsoron kada mutumin nan ya sanya 'yan sanda su kama ki?" Tsaki tai ta ce, "Kuma saboda ina tsoron sai na bari ya ci mutunci na, na ƙyale shi ko?" Kada kai Jidda ta yi tana shirin yin magana wata mota ta zo ta gibda su. Kawai sai suka ga ta ci birki a gabansu. Hankalin Asma'u ba akan motar yake ba, har za su gifta ta ji Jidda ta ce, "Mun shiga uku Asma'u, mutumin jiya ne fa." Da sauri ta kalli gurin, suka haɗa ido, ta galla masa harara, ta kara wa tafiyar ta sauri saboda inna ta ce idan ta sake kula shi sai ta ci mutuncinta. Murmushi yayi cike da jin tsanar yarinyar a kasan zuciyarsa, ya ja motarsa ya kara gaba ta gefenta ya wuce shu. Ta ja fasali ta ce, "Ka ci arzikin innata, ka ci arzikin inna ta hana ni kula ka. Wallahi yau ma da sai na yi maka rutse, sakarai wawa." Duk da Asim bai ji abin da ta faɗa ba, amma ya fahimci da shi take. Murmushi yayi ya kara ba wa motarsa wuta. Tabbas sai ya yi maganin rashin kunyar yarinyar nan da take ganin ta daidai da shi. Sai ya bi ta kowace hanya ya ga ya koya mata hankali, sai ya sanya mata jin cewa ashe ita ba kowa bace a rayuwarta. Tunaninsa yanzu ta inda zai fara gudanar da aikinsa. Kisan mummuke yake so ya yi mata ba tare da wani ya gane kudirinsa ba, yake so ya baje tarihin rashin kunyar Asma'u. Yana tuƙi yana murmushi yana maimaita sunanta, yana jin yanda ta harare shi ɗazun yana masa gizo, yana jin wani nishaɗi da Allah ya sa yarinyar ta siyar masa da ƙasar wasan. Dole akwai badakala, zai ganar da ita kuranta na shiga sharafin da ba nata ba. Ko da ya je asibitin ya fara duba marasa lafiya. Bayan ya gama ya wuce nasa private hospital, nan ma ya yi abin da zai yi, sannan ya shige ofis ɗinsa ya zauna yana juyi a kujerarsa cike da zumuɗin ganin yamma ta yi. Zaharan ya gama aikinsa ya ɗauke sa su je su nemi mahaifin Asma'u kamar yadda ya tsara. Kafin nan sai da ya sake tura wani yaronsa Ya yi masa binciken tsaf, inda a nan ne yaron nasa Uzairu yake sanar da shi ai Malam Husaini ya san gidansa a kasuwa zai yi auren yaransa uku uku ma, su kuma iyayen za su koma ƙauye da zama, wacce ba za ta kuma ba ta san inda dare ya yi mata. Fiye da tunani Asim ya ji daɗin wannan farin labari. Ai kuwa 4:30 suka fice daga asibiti suka nufi bakin kasuwar Sabuwar Gundu, inda a nan Malam Hussein yake zaman nan. Suka nemi a raka su ofishin dillalin ƙasa, aka yi musu jagora suka je suka gaisa. Zaharan yana nuna wa Asim Malam Husaini da yake ta maka hamma da hularsa ko kari babu, bisa dukkanin alamu yunwa yake ji. Lalle fa. To me Asim kuma ya zo yi gurin baban Asma'u? Wani mataki yake shirin ɗauka kanta? Duk sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma kuma huta lafiya.